KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Waya kuma ko suna cewa waɗannan su ne shufa'a'una inda Allah, su ne ma su cece mu a gaban Allah maɗaukakin sarki, don mu mai zunubi, mu mai laifi, su ko su an makusanta zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Don haka za mu bauta musu, su ko a gaban Allah sai su cece mu a gaban Allah. Allah ya ce, qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wa fil ard. Shin yanzu kuna ba Allah labarin abin da bai sani ba cikin sammai da kasai? Subhanahu wata'ala amma yushriku. Allah ya ce Allah ya ɗaukaka, ya ɗaukaka daga abin da suke yin shirka. A shekara ki wani ka ce shi zai cece ka a gaban Allah, shirka ta kai. Saboda haka da shi Allah zai cewa subhanahu wata'ala amma yushrikun. Sarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, kuma ya ɗaukaka daga abin da suke yin tarayya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ba kowa ya tsoron Allah. Allah guda rak aka bauta ma. Komai girman malami ba a bauta mai. Abin da an ka cewa malami kamar da aka mai biyayya, amma idan ya umarce ka abin da sabon Allah nan ba za ka mai da'a ba. Idan kuma ka mai da'a don a zauna lahiya, to za ku yi baran-baran da shi ranar alkiyama, kuma wannan bauta da kai mai sai ya baranta da gare ka a ranar alkiyama. Allah ya samu dace. Kuma lam takun fitnatuhum, sannan kuma uzurin za su ba Allah madaukakin sarki bai kasance ba illa an qalu, ba ci za su ce ma Allah madaukakin sarki, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Wallahi rabbina, mun rance da Allah ba mu kasance masu yin shirka ba. Shi uzurin su ga Allah. Mun ci ga nan duniya ana muku wa'azi na gargaɗi, kuna ta san ƙyale su dai ba su fahimta na ba. To gaban Allah sai ka kai sai ka kan ƙarya ka ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mun rance da Allah ubangijinmu ba mu kasance masu yin shirka ba. Yakdhibuna, suna yin ƙarya a gaban Allah. Wa yahlifuna, kuma suna rancewa su ce wallahi rabbina, mun rance da Allah ubangijin ba mai ba. Ma ilmihim bi annahu la yanfa'u, tare da ilmin cewa wannan rantsuwar tasu ba za ta yi amfani ba. Min faradid dashati, za su rance na saboda faifaye imota, sun ɗimoce, sun ga azaba Allah, sun ga wata mutum sun kai hankalinsu ya tashi, ba sai su akan su ƙarya. Qala ta'ala, sai Allah ya ce mana unzur kayfa kadhabu ala anfusihim. Ya kai manzo Allah da mai saurare, ka duba a gani yadda sun kawa kansu ƙarya, sun ce wa mu kasance masu yin shirka ba, kuma nan duniya kun yi wa ma gargaɗi kuka ce ba haka nan ba. Bi nafi shirki anhum, ta hanyar kore shirka da gare su, kuma ƙarya suka sun yi. Allah ce mu duba mu gani idan su ƙarya ta kawo kansu. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Wa dhalla anhum, kuma zai ɓace da gare su abin su suna ƙirƙirawa Allah na Allah min shirka ila shirka. A ranar alƙiyama an taho su tafi da wanda sun ka bauta ma ba su gane su ba, balle ku ce ku doko wani ceto. Shawa dhalla anhum ma kanu yaftarun, zai ɓace da gare su, zai boyu da gare su abin da sun ha kasance suna ƙirƙirawa ga Allah maɗaukakin sarki na yin shirka, a biɗa ko ina ba su gane su ba. Don haka wallahi in kana da magana za ka kama tauhidi na da matuƙar muhimmanci. Muhimmanci cewa wagga sura tana faɗa akan tauhidi, tana tabbatar da tauhidi ga Allah maɗaukakin sarki. Yasa tun da muka fara ta ana ta kawo mana ayoyi na tauhidi. Ka bauta ma Allah kwara guda rak, ya kai bawan Allah, shi a zaman lafiya. Hissa a soto gafir, Allah ya ba mu irin wanga alladina kadzabu bil kitabi wa bima arsalna bihi rusulana. Wa'anda sun haƙara ta Qur'ani sun ka ce babu abin da Allah suka sa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun haƙaryata abin da Allah ya aiko manzanni ne da su na gaskiya. Fa sawfa ya'lamun, Allah ta sannu suna sanin ƙarshen wannan ƙaryatawa da sun kai. Idil aghlalu fi anaqihim, lokacin da za a ga mari kuma ce maruruwa a cikin wuyansu, an samu su mari ga wuya an daure, wasalasil da kuma sarƙoƙi An ɗaura ƙafafunsu, yushabuna bil hamim, za a ja su cikin ruwan zahi, thumma fin nar yusjarun, sannan kuma a ja su a cikin wuta, yusjarun, wadda ake kunna ta, ake rura ta. Thumma qila lahum, sannan sai a ce musu, aina ma kuntum tushrikun, ina wa'annan da kuma kasance kuna yin shirka da su min dunillahi ba Allah ba, ina suke? Ku kira su mana. A kira shehi ne, a kira malam ne, a kira gunki ne, a kira mariki ne, ku taho, ina suke a nan? Shine annan wa dalla anhu, ya ɓace da gare su, ma kanu yaftarun, abin da suna kasance suna kikkirawa na shirka ga Allah madaukakin sarki. Haka za a ce musu, qalu dallu anna, sai ce ma Allah sun ɓace muna, ba mu gane su ba nan wuri. Ko su ce ballam da kunna da min qablu shay'a, kai ba mu kasance muna bauta kowa ba ya Allah madaukakin sarki. Wani sai kara kenan. Allah shi to kazalika yudillu Allahu al-kafirin. To irin hakan gana yadda muka yi musu, Allah ya kibatar da wanda aka rai. Don haka mu dawo abota ma Allah. Duk yadda malami ya gawata, na sha bayani, ba abota malamai. Don yanzu ga mu nan gehen mu ari abin ga Afirka ta Yamma, an jarabe mu da wanga, wasu malamai sun mai da kansu abin bauta. To haka mu ko kato da mun kai jiya, Allah ya ce mana yi wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balaga. Wala cewa amin wahayin Qur'ani domin in gargaɗe ku, ku wanda annan da shi Qur'ani, wa man balaga, da wanda Qur'ani kuma zai kai ma. Don haka da Qur'ani aka yi wahayi. Duk lokacin da aka wasu mutane suna ba daidai ba, to ya zama wajibin al'umma a tashi a yi gargaɗi. Ko aka ce to ai ni ban yi kafin mu nan muka can baya kenan. Aka ce ina alaikum anfusukum la yadurukum man dalla idza tadaytum. In kai baka yi, wanda kai shi ma kai iyakar yin ka wurin raba shi da wannan. Jama'a, Allah ba a bautar kowa in ba Allah ba. Shi ko sanin wanga dole sai an kwamar ta tauhidi, dole sai an kwamar ta tauhidi sai aka gano wanga. Ba iya ka duka kai su ka tashi da abota ba. Abin da ake bauta ma a malaman tauhidi shine nuna kaskanci da girmamawa ga wani, shi aka ce ma ibada a wurin malaman tauhidi. Don haka mu duk yadda malami ko wani mai mulki ya gawata, ba za a bauta mai ba, sai dai a mai da'a. Allah sama dace. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, kuma ya bace ya koyi gare su abin da suna kikkirawa ala Allah min shirka'i. Wa minhum
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce cewa minhum min al-mushrikin, daga cikin mushrikai, man yastami'u ilayka al-Qur'an, akwai wanda zai saurari Qur'ani gare ka. Idza qara'ata, idan kana karatun Qur'ani sai ya laɓe ya ji abin da kake karantawa. Amma waja'alna ala qulubihim akinna, Allah ya ce ko mun sanya agdiyatan, mun sanya ruhi akan zukatansu, la yasulu ilaiha al-haqq, don haka gaskiya bai isa zuwa ga zuciyarsu, saboda Allah ya sa ruhi da ko da ya saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karatun Qur'ani, wannan bai sa shi imani. Allah ya ce an yafqahuhu, don kada su fahimce shi, karahiyata an yafqahu al-Qur'ana, don kyamar ka su fahimci Qur'ani, Allah ya sa ruhi ga zukatansu, don ko ya saurara ba zai imani ba. Wa fi adhanihim waqaran, ko mun sanya kurmantaka a cikin kunnensu, su maman kurmantaka, don ko an waɗi kurmana bai ji.
Fala yasma'unahu, don haka ba su jin Qur'ani. Don haka duk wa'azin da an kai ƙarshen kallon ka, don Allah ya riga ya zuciya, kunne kuma an sa kurmantaka, bai jin komai abin da manzo Allah ka waɗi. Don haka manzo Allah na kira, shi na kira a tuwa bauta ma Allah, shi Allah ya aiko, suna cewa a'a, suna ƙaryata manzo Allah, suna ƙaryata wahayin da an ba manzo Allah. To ko yanzu ga haka nan duk wa'azin da malamai ka yi, sai kama ana ƙara rura wata. To ta kai lokacin da Allah ya riga sanya ruhi ga zukatan mutane da kuma kurmantaka, to haka ba su sauran Qur'ani ba su shirya da abin da a ciki ne. Da Allah ya ce minhum man yasmi'u ilayk, cikin su akwai wanda yake sauran Qur'ani zuwa gare ka. Ya zo a suratul Muddathir, lokacin da Allah kawo labari cewa innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma nazar. Ana ma cewa ya saurari Qur'ani na ya ji abin da manzo Allah ka wadi, ya san cewa to wallahi wanga samu ba magana manzo Allah ta wace magana ta, sai dai wahayin Allah madaukakin sarki. Amma saboda girman kai sai ya ce in hadha illa qawlul bashar, ya ce wannan magana mutum ce kawai, saboda ya ga cewa zai rasa mabiya sai karanta. To haka suka yi, za su zo su saurari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shakatun Qur'ani a nabi a saurara, amma sauraron bai musu umarni don ruhi da kuma kurmantaka da Allah sai kunna yanzu ba su sauraron komi. Dalilun ala wannan dalili ne akan cewa annallaha yuqallibul quluba, Allah shina juya zukata. Don gashi nan zuciyarsu an sanya ruhi, ba su fahimta komai daga ciki. To akwai ga aya dalilin ce akan cewa Allah yana juya zukata, fa yashrahu ba'daha lil huda, sai Allah ya buɗe sashen zukatan wasu lil huda don shari'a, da su karɓi shari'a wadda Allah ya aiko annabi ne da ita. Wa yaj'alu ba'daha, sai ya sanya sashen zukata kuma fi akinnatin, a cikin kurmuntaka, fala tafqahu ma yanfa'uha, don hakan ga ba su fahimtar abin da ka amfanuwar da su. Kuma wanga Allah wani bayani ko wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Haka Allah ya ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum, muna juya zukatansu da kuma ganin su kamar ba su taɓa imani da shi ba. Da haka zuciya tana gano Allah, shi ka juya ta. Sashen wasu mutane Allah ya buɗe zukatansu su an shari'a ta Allah maɗaukin sarki. Allah ka samu cikin waɗanda. Su ko wasu zukata, su ko Allah zai sanya su a cikin kurmantaka, da haka ba su jin komi da abubuwa na shari'a balle su imani da shi. Yasa yana daga cikin addu'a mai muhimmanci mutum shi riƙe cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, wata raya kuma ala da'atik. Zaka ce Allahumma ya muqallibal qulub, Allahumma ya Allah, ya kai mai juya zukata, thabbit qalbi, ka tabbatar da zuciyata ala da'atika, akan yi ma da'a. Wata ya ce kuma ala dinik, akan addininka, kada in canza. Yanzu kana ya musulmi, ƙarshen lamari ba san da mi zai karewa ba. Yasa aka mutum ko shi roƙi ƙarshe mai kyawu, saboda zuciya tana da hannun Allah kuma shi ka juya su yadda ya ga dama. Allah shi muna jagora. Wa in yara kulla ayatin, kuma ko da ko sun ga kowace irin aya wadda Allah zai akwai na mu'jiza, la yu'minu biha, ba su imani da ita, saboda an riga sanya ruhi da zuciya, kunne kuma an sa kurmantaka, ko bai ji. Don haka duk ayar da ya gani wadda Allah ya saka suwa, la yu'minu biha, ba za su imani da ita ba. In ba hakan gaba, su sun ka roƙi Allah, manzo Allah cewa ga wata nan muna gani, sun maka ga tsagi gida biyu ya haɗu ƙasa, haka sun ka nema, kuma haka ta faru, kuma su imani ba, saboda Allah ya riga ya zukatansu. Shi ne Allah ya ce wannan iqtarabat sa'atu wa shaqqal qamar wa in yara ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Sun ka ce ga sihiri na, kuma ku ƙyale shi, sihiri ne mai wucewa nan. Abin sun ka nema gashi Allah ya ba su. Wata ya tsage zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗo guda an fi saman duci, guda kuma bayan duci, kamar da sun ka nema. Amma Allah ce wa in yaraw ayatan yuridu, in so ga wata aya za su imani, za su kawar da kai. Wa yaqulu, su ce sihirun mustamir, wannan sihiri ne mustamirin, zai bai shi wuce, bai tabbata ba, duk ƙyale shi, ba su imani ba. Shi ne Allah wa in yaraw ayatan, wa in yaraw kullu ayatin, ko da ku su ga kowace irin aya ta sa su imani, la yu'minu biha, ba za su imani da ita ba. Li faradi inadihim, saboda faifayewa taurin kansu, ba za su imani. Hatta balaga takdhibuhum ila annahum, har sai da karyata sauka Qur'ani da manzon Allah ya kai ga cewa su idza ja'uka yujadilunaka, idan sun ka zo ma ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su zan kai jayayya da kai, Bil batil, da banna, liyudhidu bil haqq, don su dakushe gaskiya da wannan bannat. Suna jayayya da kai, suna kawo masu uzurka wanda an ƙarya, ba don komi ba, domin su dakushe abin da a gaskiya. Yaqulu alladhina kafaru, wani suna kayata suna cewa in hadha, ai wannan Qur'ani ba komi ba ne illa asatirul awwalin, face karece-karecen mutanen farko, tatsuniya ta gatana ta kuma sun cewa gatana labarin wanda bai faru ba. A sun cewa Qur'ani asatirul awwalin, wannan Qur'ani ba komi ba ne face karece-karece na mutanen farko, ba Allah saukar da shi ba. Akadibuhum, wannan karece-karece ne na farko, wata rahatuhum, da kuma balace-balacen su, kal abahik, kamar labarin da san a ta ƙarya, wal a'ajib, labari na mamaki, a ta bushe da dariya a wuce kwai. Ta kusan cin Qur'ani za ka ba wahayin Allah ne madaukakin sarki ba. Wa hum yanhauna anhu, alhali wa hum, su wannan mutanen, yanhauna nasu anhu, suna hana mutane anhu, daga biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ittiba'i nabi, suna hana mutane su zo su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa wayannan mai mushrikai a harkar tarihin musulunci, yasa Abu Dharr ya wahala. Duk wanda ya taho ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka wahal da shi, musamman waɗannan bayi wayanda ba su ba cikin wanda an mayar daga cikin Qurayshawa, an ka wahal da su. Abu Dharr da ya ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da garin su ya baro, ya bar kabilar su, ya to shi na da manzon Allah garin Makka. Sai da ya sati guda bai ga manzon Allah ba. Da sun ga cewa ya tuna so shi imani, sun ka wahal da shi. A ƙarshen lamari da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne Allah ne ya ce mana wa hum yanhauna anhu, alhali su suna hana mutane daga biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yan'auna, kuma suna ƙara nisanta anhu, daga shi Qur'ani. Wa yan'auna anhu, suna ƙara nisanta Qur'ani, suna ƙara nisanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala yu'minuna bihi, don haka ba su yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don suna hana mutane ga biyate, wasu suna ƙara nisantar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a waga aya na ku yaran ku da kaza islamiyya, malamai a tabbata ana kiyaye maharijin huruf. Dan nan da yan auna da wace ayin duk gudana, amma wurin karanta ba bar suke ba. Wancan yan auna hamza ta na kuma ainihin shi ko ainihin don ka shi gaba ki iya kace yan auna, ba ka ba wannan hamza haƙƙinta ba, sai ka canza ma Allah abin da shi kami yasa aka so a kiyaye lafazza na Qur'ani madaukakin sarki. Wakila kuma aka ce nazalat wannan aya wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu, cewa suna hana mutane daga biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suna ƙara nisanta shi manzon Allah. To wannan aya ta sauka fi Abi Talib, saboda Abu Talib dan uwa ga mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? Yanha an adahu, shi yana hana a cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala yu'minu bihi, an bai imani da manzon Allah. Shi yana ba manzon Allah kariya kusan ma har sau uku. Mushrikai abin ga mushrikai suna tahowa wurin Abu Talib suna cewa za shi kama dan dan uwa ne, in ba kan gaba za su yi magani ne. Shi ko yana ba su kariya, shi na ba manzo Allah sallallahu kariya, amma kuma bai imani da shi ba. To an ka ce wa aya ta sauka saboda shi na. Allah shi mai jagora. Wa in yuhlikuna illa anfusahum, kuma ba kowa suke halakarsuwa ba bin na'ayi, ta hanyar nisantar manzon Allah da Qur'ani, illa anfusahum, face kawukansu. Li'anna dararahu, saboda cutar kin biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaihim, akan su zai kare ba kan kowa ba. Allah shi ne jagora. Allah ce wa ma yashurun, kuma ba sanin haka in cewa cutar gare su za ta dawo ba. Walau tara.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا، فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا، نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Ya kai Annabi Muhammad, da za ka ga alladhina yan'auna anka, waɗanda suke nisanta da gare ka, suna hana a bi ka, ba su biya kuma suna hana imani da kai, da za a gane su idh wuqifu, lokacin da za a tsaishe su, uridu, za a gitto da su, alan nari, akan wuta. Ga sunan an kawo su bakin wuta, suna ganin wuta da aka hura ta, ta jawo wur. Hina yadkhulunaha, lokacin da za su shige ta, fa ya'rifuna miqdara azabiha, sai su gano gwargwadon azabar wuta ina take zahi. Wa jawabu law, mala ya ce to an sallau da aka ce walau tara, da za a gani, to an sallau in nan mahzuf, an shahida. Wala ka ce wani da za ka ga lokacin da za a tsaisuwa waɗanda sun ka hana abika, sun kai nisa da kai, za a iso bakin wuta. To me za mu gani? Sai Allah bai ce mana komi ba, saboda balaga ta Qur'ani kenan. Sai an kuma mu da da wannan abin da ma da ce ai lara aita hawlan aziman, da ka ga firgici da tashi hankali babba. Yau ko wani mu nan da yanzu ga an ga tashi hankali a yanzu da wannan ga dai kukan zaki. A wani yawa da ya saka bakin gate sai zai juya baya shi ne. To balle ga wata wutar jahannama wadda aka ce za a zo da ita wurin azaba, malaka 70,000 su ja ta ja, haka an ka ce mana su ja ta ja, su ja ta ja su malaka 70,000 zurinta sai an je wa abu in ba manta sai shekara ta yau 70,000 da kai ƙarshen wata jahannama ba. To za a kawo ta, ga sunan suna tsaye ta, ana batun a kaɗar ciki haka ce kai mama da za a ganga lokaci la ra'ayta hawlan aziman, da ka ga firgici wanda abba ba. Faqalu, sai su ce ya laitana, kai can mu, kai can mu, nuraddu ila duniya, da za a maishe mu duniya, wala nukadhibu bi ayati rabbina. Sai ce wallahi ba za mu karyata ayoyin ubangijinmu ba. Wani abin da yasa na wasu na akan ruwaya wani shi ne sai aka sa ubangiji wala nukadhiba bi ayati rabbina, ba za mu karyata ayoyin ubangijinmu ba. Wanda da muka suna ta karyatawa, sun ce Qur'ani ba gaskiya na ba, annabi ba gaskiya na ba. To yanzu ga sun ga wata, sai ya ce ya Allah, inda da ana mai mu duniya don mu gyara, ba za mu sake karyata ayoyinka ya Allah madaukakin sarki, ayoyin ubangijinmu. Wa nakunu, kuma wa nakuna akan ruwaya Hafs, wa nakuna minal mu'minin, kuma za mu kasance daga cikin mu'minai. Don haka yau da ni bayani shekaran jiya ko yanzu saka yau mai tawa ya kuma Allah, idan Allah ya baka rai to komai ya baka. So in ka da rayuwarka lokacin zaka canzawa, in ka ce duniya ba a dawowa, ko kuma mala'ika mai asalin mai karɓar rai shi ke na bai dawowa, ba a jinkirta ma kowa. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Haka wanda ke ba da zakka shi ma haka zai cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, ya ubangiji da ka jinkirta min ka ta gare na, wallahi zan gyara zuwa lokaci dan kadan, la asaddaqa, in ta yi sadaka, in ta yi sallah, in ma zan share masallaci ni Allah dan haka zai ta roƙo Allah jinkirta mai. Allah ya ce wallahi walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, babu wata rayuwa guda da Allah zai jinkirta ma in lokacin mutuwar ta taho. Hissa annabi Musa lokacin da mala'ika to karɓar rai ne, sai ya ce na to an bani izini in ka yarda ka bi ranka. Wata wace to haka ma da mala'ika sai da yi wata rawaya, wata rawaya sai ya ce to in kuma ka so ka karɓi ranka, sai ya ce to har zuwa yaushe? In an ka ce in za a jinkirta mana shekara 100, sai to mizu hawa baya sai aka karɓi ranka. Sai to inda kana kuwa ta yanzu ba karɓar ne mutuwar da dole sai an yi ta, kuma yanzu a karɓi ne. Don hakan mu kiyaye, in an ka ta lahira ba a dawowa. Sakacin da kai duniya da ka ta lahira shi kenan, sakamako kawai za a gani, ba batun gyara na ba. Kana gyarawa in kana da rayuwarka da lahiya, kana gyarawa in kana shi ta cewa awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Dole ka shiga 60 70. A wata rana hadisi Allah zai ce mai shi ba mu raya ku ba har kuma ku lokacin da mai wa'aztuwa zai wa'aztu, kuma kayan hora ta kasance wa'azi gare ka sai yanzu ga dan haka ibn nasu mushrikan nan da muka ji su Abu Jahal, su Abu Lahab da wani suke kamar Allah ya tsare mu su da abin gabaki ɗaya, za su ce ya laitana, ya Allah kai can mu, nuraddu, za a maishe mu duniya mu gyara, wala nukaddiba bi ayati rabbina, ba za mu karyata Ayoyin ubangijinmu ba, wa nakuna minal mu'minin, kuma za mu kasance daga cikin masu yin imani. Thumma adraba an tamannihim, sannan Allah ya kawar da kai ya musu haƙuri na amir su duniya, raddan alaihim bi qawlihi, ina mai masu martani da cewa bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl. Allah ce a kalis dai badalahum ya bayyana gare su abin da suna kasance yukhfuna min qabl, suna koyewa gabanin hakan ba, yanzu gashi nan ya bayyana gare su bi qawlihim, da cewa su wallahi rabbina ma kunna mushrikin, sun ka ce ya ubangijin wallahi ba mu kasance masu yin shirka ba. Yanzu gashi sun gani, sun ga makomarsu, da za su nemi wa amishe su bi shahadati jawarihim, ta hanyar shaidun jawarihim, gabansu. Yanzu ido zai ga wuta, fata za ta ci zahin wuta. Da haka yanzu gaban da nasu na hankali, sense organs, su za su ga damar cewa lalle ga abin nan da ubangiji suke koyi musu, ga nan da sun gane. Lokacin za su nemi a ba su ga dama. Fataman nau zalika, sai su yi burin a mai da su duniya don su gyara, min gaira azumin alal imani, ba tare da yankewa akan imani ba. Su dai su dai koma duniya don su gyara abin su haƙaryata na manzon Allah da Qur'ani, kuma wannan bai yiwuwa, lokacin riga wuce. Allah ya ce walau ruddu ila duniya, da za a meshe su a duniya fardan sa kaddartawa, ma'ana amma kaddarta za a meshe su duniya, la'adu limanu an, da sun koma ma abin da an kane su akai ne. Haka hikima Allah ta kasance. Ko da an mai da su duniya, sun riƙa mai da su duniya ko to ko da an yi an mai da su duniya, Allah ce la'adu limanu anhu, da za su koma ma abin nan da an kane su akai ne, mina shirki, na aikata shirka, li qawlihim fi ilmi Allah min ashabin nar, saboda kasancewa su a cikin ilimin Allah da masu yan wuta na. Kuma shi ne Allah tuna wallahi wa in yara kullu ayatin la yu'minu biha, ko da sun ko irin aya ba su imani da ita ba. Saboda duk wanda an halitta tun da ya kai shekara, tun da ya kai wata 4, za a kuma mala'ika a bashi abubuwa guda huɗu. Na farko, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Don haka tun farko, tun ga ka shigo duniya, ya dan aljanna haki Allah ya sani, ya dan wuta haki Allah ya sani. Da su wa'anga dama Allah ya su yan wuta. Isa Allah ya ce walau ruddu limanu an, walau ruddu, da za musu duniya, la'adu limanu an, da sun sake komawa ga abin da an kane su akai ne. Don mi? Don da mai ɗan wuta Allah ya rubuta su, ba za su yi imani ba. Wa innahum lakadibun, wa haƙiƙa su makarata na akan ce za su gyara, kusan kuma ba za su gyara ba. Fi wa'adihimul imana, a cikin alƙawalin yin imani, idan an kamishe su duniya to kada su kai kuma su ba za su gyara ba. Wa qalu, kuma suna cewa in hiya illa hayatuna dunya, kuma ce wa qalu, kuma sun ce in hiya ma hiyal hayatu, wannan rayuwa ba komai bace illa hayatuna dunya, ba ci rayuwar ta duniya. Wa ma nahnu bi mab'uthin, kuma musan ba za a tashe mu ba. Haka nan sun kare tashin alkiyama kenan. Dan haka cikin darasin waga sura tabbatar da tashin alkiyama, sun ce waga kawai rayuwar ta duniya ko za ka shigo duniya ka rayu iya lokacin rayuwarka, sai ka mutu, kuma shikenan babu wani tashi, tashin ma ƙarya na. Yasa can Taghabun ala cewa za'aman ladina kafaru an lan yub'ath, waɗanda sun haka yanta sun riya cewa ba za ta tashe su ba. Shine annan wa ma nahnu bi mab'uthin, suna cewa mu ba wanda ta su ba ta tashe mu, domin mutu shikenan. Ba yasa ba su tattali don abin da zai biyo baya. Tawkidul lissabiqi, mala ya ce wannan karfafawa na ga abin da gabata baya. Walau tara iz wuqifu ala rabbihim.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah tuna walau tara iz wuqifu ala rabbihim, ya kane Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da za ka ga lokacin za a tsaye su akan ubangijinsu, ala qada'ihi, akan hukuncin ubangiji, wadda za'ihi, da kuma sakamako. Ai la ra'ayta amran aziman, da kaga al'amari babba, kowa to za ba ya sakamako na abin da ya aikata. Haka ya kamar yan makaranta yadda jarabawa ta dubi kana dir dir, wani mai ko ya dubi sai ta dubo mashi ne ya fasin ko bai fasin ba.
Da za ka ga lokacin da a tsaye su gaban Ubangiji domin hukunci da kuma sakamakon da sun ka aikata, to la ra'aita amran aziman, da ka ga al'amari babba. Da kowa shi kai ne tanadin abin ƙwarai, kowa shi kai tanadin abin ƙwarai, don duk abin da ka aikata to za a gane. In kuwa so ga alheri, ka aikata alheri domin ka ga alheri. Qala lahum ala lisanil malaikati, sai Allah ya ce musu bisa ga harshen mala'ika, muwabbihan, kuma shina mai zargi gare su: alaysa hadha al-ba'th wa thawab wal iqab? Shin wannan tashi da sakamako da kuma azaba, alaysa bil haqq, shin ba gaskiya ne ba? Ba kun ci ba ta sheku ba? Shin ba gaskiya na ba yanzu ga? Qalu bala, bisa ban gaji wallahi gaskiya na. Qalu bala wa rabbina, sai ban gaji wallahi mun ce da kai gaskiya na, gashi nan mun gani, innahu la haqq, tashi gaskiya na wannan muka karyata. Allah ya ce qala fazuqul azab, qala, sai Allah ya ce fazuqul azaba, ku dandane azaba, bashiruhu, ku zozaya da ita, mubasharatar za'iki, irin zozaya na mai ɗanɗanawa, ku ji a gani abin da kuka karyata, bima kuntum takfurun, saboda abin da kuka kasance kuna karyatawa, kuna kafircewa, bihi, da shi, fi duniya, a nan duniya. Da haka za su cancanci wannan azaba saboda kafircin da sun kai. Haka ma ɗan aljanna zai tantance shiga aljanna saboda aikin da yawa Allah na ƙwarai, bisa ga kuma rahama Allah madaukin sarki. Allah ya kare mu.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illahi, waɗanda sun haƙare ta gamawa da Allah sun yi hasara. Alba'athi shine tashin alkiyama, ma ba'dahu, da abin da abba ne. Wanda ƙaryata ba za a tashi alkiyama ba, to yayi hasara, don shi ne a gamawa da Allah. Don duk wanda ya mutu tashi alkiyama ta tsaya, musan ta da shi gaban Allah madaukakin sarki. Don haka wanda ya ƙaryata tashi alkiyama, shi ko ya ƙaryata gamawa da Allah. Haka wanda ya ƙaryata tashi alkiyama ke duk abin da zai biyo baya na ƙetare siraɗi, a jaurin hisabi, a yi awon ayyuka, a shige aljanna ko a shige wata wani sun ka cancanta, Allah tsare mu, to ya ƙaryata shi kenan. Shi ya qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illahi, lalle waɗanda sun kai ƙaryata gamawa da Allah madaukakin sarki sun yi hasara. In fatahumun na'im, saboda ni'ima ta aljanna ta kuce musu, ba su shigarta. Wa ukhlidu fil azabil alim, kuma za a dawamar da su a cikin azaba wadda an mai raɗaɗi. Don haka yana daga cikin abubuwan da kawar musulunci ƙaryata tashin alƙiyama. Wanda ya ce idan an mutu ba za a tashi ba, to wannan ya ta da'ira ta musulunci, yana daga cikin nawaqidul Islam wanda malamai sun haka. To wanda ko ya mutu ba akan musulunci ba, zai dawoma cikin wuta. Shi ko da cikin wuta ko kenan yayi hasara don bai samu ni'ima ta aljanna ba. Bisa ya ce qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illahi, wannan sun haƙare ta gamawa da Allah sun yi hasara don ba su samu aljanna. Akwai ko taɓewa ta wuce kansa aljanna? Babu wani taɓewa duniya. Duk da wace taɓewa ka wuce kayan hasara shiga aljanna ba, ka shige wuta. Allah ya tsare. Hatta idza ja'atuhum sa'atu, haka dai makwarar karyatawa gare su, idza ja'atuhum sa'atu, idan tashin alkiyama ya zo musu. Mana makwarar karyatawa, suna karyatawa cewa ba tashin alkiyama, suna wanga hali har sai lokacin da tashin alkiyama ya zo musu bagtatan, babu shiri. Yana can ofis, idan ya bushe kenan kuma haka an za a tashi alkiyama. Ko za a busa ƙaho, wani na can daji shina gyara tafkin raƙumai na shara, sai sa busa ƙaho shi wa shi. Da suna kai tashi alkiyama har sai lokacin da tashi alkiyama ya zo su bagtatan, babu shiri. Qalu ya hasratana ala ma farratna, sai ce ya hasratana, ya nadama mu, ala ma farratna fiha, akan abin da muka tauye, fiha, a cikin duniya, na kin imani da Allah madaukakin sarki, aw fi sa'ati, ko abin da muka sakaci na rashin yin imani da rana ta ƙarshe.
Aw fil i'dad laha, ko cikin tattali gare ta. Mun sakaci, mun ƙi yin tattali, mun ƙi yin shiri don wanga yini, kuma gashi ya to mana. Sai ce kai, inna lillahi, mai nadama, mai hasara. Wa hum yahmiluna awzarahum, alhali suna ɗauke da awzarahum, zunubayansu, ala zuhurihim, saman kawukansu. Za a ɗauko shi a saman kawukansu, bi an ta'tihim athamuhum, ta yadda zunubayansu za su zo musu inda ba'athi, a lokacin tashi alkiyama, fi aqbahi shay'in suratan, a cikin sura mafi munin abu, wa antanihi rihan, abu mafi muni ko mafi wari. Haka ne zunubi zai tuwa mutum, gashi da sura mafi muni, gashi da wari mai mugun ɗai, sai ya taho fatarkabuhum, sai su haye ban su laƙe. Gashi da mummunan sura, gashi da wari, ya haye saman bai ne. Allah ya ce ala sa'a ma yazirun, tir da wanda suke ɗaurowa saman kansu na zunubayansu. Wa mal hayatud dunya.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ba komai bace, fi sur'ati zawaliha, a cikin saurin gushewarta, wa qillati da'il laha, da kuma ƙarancin fa'idarta, illa la'ibun, face wasa. Allah ya nuna cewa rayuwar duniya saboda saurin karewarta, ko da ka shekara 100 a wurin Allah ba kai shekaru da cikin duniya ba, balle wanda shekara 50, balle mai 60, haka za a musu kamar ka ɗan kwanta ka tashi. Shi Allah suna wa mal hayatud duniya, rayuwar duniya ba komai bace, fi sur'ati zawaliha, a cikin saurin karewarta da saurin gushewarta, wa qillati da'il laha, da kuma ƙarancin fa'idarta, illa la'ibun, face wasa, ma yujlabu fi surur, abin da ke jawo farin ciki shi aka ci wasa, wala hawun, da kuma shagala. Shi da rayuwar duniya wasa, kamar da zai shigaltar da kai, ya dafa wa bihil ham, shi ko abin da zai tunkuɗe damuwa, shi ko shi na awon ga khairu lil ladina yattaqun, ya fi alheri ga wanda suke jin tsoron Allah. Da kuma kiyaye gidan duniya ba gida ne na dawama ba, gidan lahira shi a gida, so shi an bai karewa, shi kuma duniya yana karewa. Yasa Ankabut Allah ya ce wa inna daral akhirata la hiya al hayawan, cewa lalle gidan lahira ita nan na rayuwa, rayuwa da mai daɗi, ba nan duniya ba. Nan duniya kullum ana cikin damuwa, yau rashin lahiya, gobe ciwo, nan bakin ciki, nan kaza, nan kaza, nan kaza. Amma na ce gidan lahira shikenan gaba gida, inda wani samun shiga aljanna kenan ko. Wala darul akhirah, haƙiƙa gidan lahira, khairun, alheri, lil ladina yattaquna dunya, ga waɗanda suke jin tsoron duniya, suka taka tsantsan cikin duniya, bittiqa shirki, ta hanyar jin tsoron shirka ba su aikata ta ba, wal ma'asi, da kuma sabo. To su kan ta alheri gare su. Da ko da baka shirka ba, har yanzu akwai abu na biyu, sai ka kaurace masa sabon Allah. To wannan shi baka damar kai qualifying shiga aljanna ta Allah madaukakin sarki. To waɗanda sun ka samu wannan gidan lahira, shi kenan lahira. Dan da an shiga aljanna babu kwana, babu gajiya, duk wani abu da aka wahala nan duniya babu shi. Abinci ma in ka ci ba nan duniya za ka ci abinci ba, sai dan shawa. Amma nan duniya ba, in zan ga an ka tun mun azumi tun subahin ba mu ci abinci ba zuwa mangariba, kana ganin kamar kai kaza kai, wani ma shi na kwana bai ci abinci ba. Haka rayuwa take baki ɗaya, cikin wahala ake kullum. Amma da ka shige lahira babu ibada. Nan duniya ka bauta Allah, da an tafi aljanna ko can daɗi ko da ana ta taji. Yasa aka nan ka wahala ka bauta ma Allah yadda ya kaso domin ka samu gidan aljanna. Yasa aka ce duniya ita a gidan yarin mumini ko ita ko lahira ita aljanna ko ita duniya, a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafiri. Duniya ita a gidan yari na kafiri, shi ko na mumini kenan ko. A duniya sijinul mu'min, ita gida ga mumini, wa jannatul kafiri, ita aljanna ga kafiri. Don kusa dan gida da kullum na ga cikin ikon masu da gidan yari, bai ya dama shi abin da ya kaso sai an ba shi dama. To haka magana cikin duniya, amma mu dama za ci mu kama baki kan mu ci kaza, an ce haramta ma kaza, an halatta ma, kullum ka cikin dokoki da tsari na Allah madaukakin sarki. Ba ka shi kamar wanda a cikin gidan yari, ba ka dama kai abin da haka so.
Ita ko aljanna wa tana da dama ka take duk abin da aka so, kamar kahiri ke da shi wanda a cikin duniya ko me ga dama sai yanzu muna azumi, kahiri bai azumi don bai tsari wanda suka bi. Ko aka ce kuma abin da aka nuna duniya tana gidan yari ga mumini, in aka dubi irin abin da aka tana ma gidan aljanna na yana cikin gidan yari na. Shi ko kahiri tana aljanna gare shi, idan an ka dubi irin tanadin azabar da an ka mai lahira, to nan ma yana cikin aljanna. Allah ya tsashe mu da wuta. Allah ya ce mana walad darul akhirah, lalle gidan lahira, khairun lil ladina taqun, yayi alkhairi wanda take jin tsoron duniya ta hanyar barin shirka da kuma barin sabon Allah. Afala taqilun, shin mutane ba ku hankalta? Fa tu'minuna, sai ku imani da ubangijin ku, ku bar shirka, ko sai ku bar sabon Allah, ku da kuna yadda ga Allah madaukakin sarki. Kada na alam na san ku yau nan za mu tsaye saboda lokaci ya riga mun halin nashi. In Allah da sai gobe Allah ka rayu abin da muka daidai Allah shi ba mu lada, wani kwana kuskure Allah shi ya cikin zukatan mu kuma ya bayyana mana shi.